الدرس 11: أن من شرع في عمل صالح, duk wanda ya fara wani aiki mai kyau na ƙwarai, min talabi ilmin au jihadin, neman ilimi ko jihadi, au gairihima ko waninsu, wani aiki na alkhairi ya riga ya fara, wa min niyyatihi an yukmilahu, niyyarsa sai ya kai ƙarshen wannan aikin. Ya fara gina masallaci, yana cikin ginawa sai ya mutu. Ya fara gina makaranta, bai kammala ba sai ya mutu. Ya fara kaza, bai kammala ba sai ya mutu. Ya ce shi kam yana son sai ya haddace Alkur'ani. Ya fara kenan, ya yi hizib ɗaya, biyu, uku, sai da ya zo ya halinsa. To ga matsayinsa. Fama ta ƙabala zalika, sai ya mutu kafin wannan, balagat niyyatuhu tayyiba. To niyyarsa mai kyau za ta ƙarasa da shi zuwa ga matsayin da ake ba wanda ya wannan aikin. Ya mutu hizib ɗaya kawai ya haddace, amma fa niyyarsa ya fara haddan Qur'ani sai ya kammala. To a wajen Allah shi mahaddaci, a cikin mahaddata Alƙur'ani za a tayar da shi. Baya da halin da zai iya gina wa marayu gida ko makaranta, sai ya ce amma dai bari ya fara, in Allah ya sa wasu kuɗi suka zo zai ci gaba da yi. Bai da halin da zai iya ɗaukar nauyin wasu marayu su karatu gaba ɗaya from A to Z, sai ya ce amma dai zai fara, zai ci gaba da struggle, yana yi a hankali a hankali. Yana cikin yi sai ya mutu. To a wajen Allah kamar wanda ya fara wannan aikin ne tun daga farkonsa har ƙarshensa ya kammala. Wajara alaihi thamaratuhu ila yawmil qiyamah. Sannan zai ci gaba da ganin lada ta amfanin wannan abin har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba za a kulle account din ba, ladar za ta ci gaba da ne, za ta ci gaba da shiga har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda me? Saboda niyyarsa shine ya ƙarasa wannan aikin. Da haka yan uwa musulmi, ba a makara wajen aikin alkhairi, ba a makara. Kawai ka yi ƙoƙari, ka yi kundun bala ka fara. Ba a makara wajen wani abu mai kyau ka ce kai to ni yanzu ko ma na fara kwana nawa zan yi in mutu. Ba a yin hakan, farawa ake. Ba ga 'yan siyasa ba, shekararsa 80 amma ƙara neman tazarci yake.